الذي جعل الصيام جنة ووسيلة موصلة إلى التقوى والجنة. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الذي شرع لنا الصيام تفضلا منه ومنة. وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه. أما بعد. Uwa musulmi, watan alhorma ga wagga al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, watan da Allah ya ba mu kyauta tai domin ya gafarta mana. Allah ya gafarta mana. Watan azumi wata ne da yake babban wata daga cikin watannin Allah, yau 3 gare shi. Muna godiya ga Allah da ya kawo rayuwarmu cikin wannan wata. Muna fata Allah ya ba mu ikon azumta ta baki ɗaya, kuma Allah ba mu falala tai da rahama tai da aljanna tai da gafarta mana zunubanmu da dalilin wannan azumin. Wasu daga cikinmu ba su ga kan wannan watan ba, Allah ya karɓe su. Don haka sai mu ta gode ma Allah da ya tsawaita rayuwarmu, saboda koyaushe Allah ya tsawaita rayuwarka kai ba, wato Allah baka wata dama ce don ka ƙara bauta mishi, ka ƙara samun daraja daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Yau 3 ga wannan wata, wata na 10 ga kalandar musulunci, hijirar sayyidul wara sallallahu alaihi wasallama 1447, wanda ya daidai da 20 ga watan 2 na shekarar 2026. Satin da ya gabata liman ya yi mana magana kan huskantuwar wanga wata. Yau gashi kuma Allah ya kama cikin wanga wata. Allahu akbar. Dan uwa musulmi, wanga wata wata ne da yake shina cikin watannin da Allah ambata mana cikin Alƙur'ani mai girma. Don haka shi yasa huɗuban mu ta yau ƙara jaddada mana abin da mun ka sani. Kowanmu ya san ladubba na azumi, sai dai mantuwa ko kuma abin da shi ya aikata. To azumin musulunci yana da abin da annabi ya sunnanta mana, ko da baka yi su ba azumin ka na nan lahiya lau, amma dai kai ku baka samu koyi da manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallama. To daga cikin abin da Allah dubban azumi, kaɗan daga cikin mun ka ambata don lokacin bai ba mu dama mu ambata duka. To akwai sahur. Sahur sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana sahur. Wannan wata halala ce ta musulunci da ba mu dama. Wai shekaran jiya ana saurare ga wata media ne, ji wani kirista ana hira da shi bambancin azumin musulmi da nasu. Yace can su nasu azumi tun 12 dare in mutum ya rufe baki ne bai sake ci sai wani dare da yini ya taho. To mu kan musulunci ba haka yake ba. Daga cikin halalan musulunci akwai yin sahur. Kuma sahur ɗin ma abin da a sunna annabi ka jinkirta shi har zuwa ƙarshen jijjihi. Yanzu misali an ce rana na abin alhijir na hitowa yau, wanga sahur da mun kai 6 saura minti 12, wanga mai zuwa 6 saura minti 11. To kaga kame a ce 6 saura kwata, kaga sai ka tsaye da cin abinci. Kaga ko da haka waye gari da ƙarfin jikinka. Kaga yayi wanda ya yi sahur 12 dare ya kwanta bai sunna ba. Wasu na cewa kasu makara, ka saba makanka da za ka tashi ka samu ga sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko ba ka sahur ba, ai kana aka wuce da saje. Amma kai ko abin da muka ce masaje, mutum ya tashi makara bai sahur ba, ka wuce kawai. To amma ko za ka kuma za ka wahala da yawa. Kaga baka tashi da ƙarfin jikinka kamar wanda ya yi sahur. Wannan wata ni'ima ce wadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sunnanta mana. Kuma ana son koda baka cin abinci, koda da kurɓin ruwa na, Annabi ya ce yana yin sahur. Koda da kurɓin ruwa ne kamin a rufe ka kurɓa ruwa, to ka yi sahur kuma ka samu ladar da mai sahur ka samu. Wani yana cikin abin da Allah dubba na wannan ibada mai albarka kuma mai ɗimbin yawa. An tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a wani sahabi nashi, abin nan wanda yake Zaid ibn Sabit, ya ce ya yi sahur tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da yin sahur sun ka tashi zuwa tsaye da sallah. To yana ba da labari sai an zai tambaye shi dan Malik, ya ce to kai Sabit, shi tsakanin sahurin manzon Allah ta da sallah ana samun gwargwadon nawa? Ya ce gwargwadon ka karanta aya 50 na Alƙur'ani, shi rufe cin abinci annabi ta da sallah. Kaga sai ka ɗauki kamar karanta Suratul Mursalat aya 50 ce. Kaga Suratul Mursalat tana takaitun ayoyi.
Kuma karatu wanda an na tartili mai kyau, in Allah su cikin minti 5 kila za a karance. To kaga akalla dai a sa minti 5 tsakaninka da abinci kamin a ruhi. To wasu malamai na magana cewa akwai wani hadisi da ya zo na cewa in abu na ga bakinka, ko da lokaci ya yi, kakka ɗauke sai ka ƙoshi. To mutum kashe al'adance haka nan, in ka al'adance haka nan kana ka fara na kama ka. Amma bisa ga uzuri, kila ko da ka ta saura minti 2 a ruhi, sai ka ɗauko ko himhura ko madara ko wani abu ka aza ga bakinka, to wannan babu laihi ka isuwa, amma ka yi hattara, kakka al'adance haka nan. In mutum al'adance haka nan, to sai rana ta hito kana ci abinci, kaga ba a koyi ba kenan. To ba a so, amma dai bisa ga uzuri sun kawo wannan, kuma hadisi ya zo da wannan magana. To daga cikin abin da kuma aka buƙata ga ladubban azumi shine a gaggauta cin abinci in an rana ta faɗi. Sunna ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu an ce rana na faɗuwa irin yau, kila ana ganin 7 saura minti 11. To kaga da lokacin yayi kawai ba sai ka ji kira ba, saboda waɗanda suka yi wannan ishtihadi gwargwado suna kamanta, sai ka sha ruwanka, amma ba ka sai ka ga duhu. Duk wanda ya riga ka buɗe baki, inda ya bi ka'ida, ka ce sai duhu yayi, to ka ga wannan kai baka yi ladabi, baka aikata adabu na azumi ba. To sannan kuma daga cikin adabu da annabi kai, shi yana cin abinci ne kamin ya tafi sallan magariba. Ana son ka ci abinci, abinda adde in yana yau aka samu dabino ko kuma wasu ɗanyen abubuwa irin lemu ko kankana sauransu, ka ɗan buɗa da su, abu mai sauƙin ci dai wanda za kana ka fuskanci masallaci. Amma wasu sai su zanna, in ya jera lodin kayan abinci ne sai ya shaƙe ciki ne kamin ya taho an gama magariba, wai ya wahala. To ai ibada ta haka. Don haka ka babbarin jam'i na kucce ma wurin buɗe baki, wasu muna sakaci. Don haka in kuna ku jam'i haka babu laifi ku ci sai kun ƙoshi, sai ku ta ku yi sallar ku. Amma dai kai kana kai ɗaya ka ce sai ka shaƙe cikin ka kamin ka to masallaci an gama magariba, ai kaga ka rasa wata falala babba. Kuma akwai buƙatar dai mutum ya ci abincin da mai nauyi kamin a yi magariba. Da an yi magariba sai ci duk wanda ya son ya ci. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ci abinci ko ya kurɓa ruwa ko ya sha dabino kamin ya tafi sallar magariba. Wannan yana cikin ladubba na azumi. Daga cikin abin da kuma aka so ladab adabu siyam, ana son addu'a wadda annabi na karanta ta, mun karanta ta kuma ba ruwaya guda ta bace, sun zo ruwayoyi da yawa. Akwai irin "Allahumma laka sumtu wa ala rizqika afadartu", ga hinan dai annabi na haka nan. To idan annabi ya kammala abin ga wato buɗe baki ne, shikan ce "Zahaba zama'u wabtaliyatul uruq wa thabata al-ajr insha Allah ta'ala." Annabi na cewa wato abin nan kishira ta gushe, jiyoji ko sun bare da gumi, kuma lada ta tabbata in Allah ya so, yaji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka ka san Allah ya muna wani abubuwa ga jikinmu, da zaran an ka ce baka ci abinci ba, to in ka kai gare dole jikinka shegumi, musamman in ka ci abinci mai zahi. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi wanga abin ga Allah, wato cewa kuma tunda an yi to wahalce, to kuma lada ta tabbata ya Allah so, Allah tabbatar da lada. Allah karɓi mana azumin mu. Ya koyan uwa musulmi, daga cikin abin da Allah da mai azumi shine mutum ya kame gaɓɓai ne da kuma baki ne daga faɗa a sha wasu ɓace-ɓace ko wasu gantsatsin maganganu da su dace, bai kamata mai azumi na aikata su ba. Ladabin azumi ne, daga cikin arubban ladubban azumi, ka kama bakinka daga faɗan magana banza ko saurarenta ko aikata ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda bai bar ƙirin ƙarya ba, bai bar aiki da ƙirin ƙarya ba, to Allah bai da buƙata ga barin abinci ne ko abin sha ne. Kenan wannan tsoratarsuwa ne, azumin bai lalace ba yanzu malaman abin nan wato usulul fiqh. Amma kuma kila in kana samun lada 100 ba ka samu rabin 100, kaga dai ai ka yi hasara da yawa. To saboda haka mutum in yana azumi, shi yasa ce wani wata ruwa annabi sallallahu alaihi wasallam, idan har wani mutum ya ja ka faɗa kana azumi, to ka ce ni mai azumi nake, don haka ba zan yi faɗa da kai ba. Amma kusan ga al'adar mu, in rana ta kusa faɗuwa an kawo halan nan, kowa zuciya ta ga baki take, musamman wajen gitta ga hanyoyin abin hawa, sai ga ta ɓace ɓace. To wannan bai dace. Mai azumi ana son ya zama mai haƙuri, mai kama baki ne, saboda ya samu cikakken lada ta wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kuma da yawa mai azumin da ba wani abu daga azumi ne sai yunwa, Da yawa mai tsayuwar dare ba abin da aggare sai wahala tsayin kawai, rashin kwana, bai da lada inda Allah, saboda mi? Ya saba ma abin da aka buƙatar kizan an aikata. Hadisi muka sun murihi da shi shine wanda ya ciyar da mai azumi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce Allah zai ba shi lada irin wadda an ka ba mai azumin nan, ba tare da an rage ma wanda ka ciyar suwa komi ba na ladan nan. Allah zai sami shi lada da ba a baka bisa ga ciyar da mai azumi da kai. Shi yasa fa yana da kyau kowa mu ya ba tashi gudunmuwa. In fiya wata hake da iko sai masu sanyi, sai ka kawo ga hanya ko ɗauka ka samu lada ta musamman. To balle da wanda adda ikon aikata abinci. Don haka ka a ce to ai gwamnati tana ibdari, don haka ta isa. A'a, tana dai taimakawa. Ai yau ma gwamnati ba ta iya cishe mu, sai dai ta taimaka mana. Don haka mu taimaka ma junanmu. Wannan shi al'ada kuma ta manzon Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa ƙasashen da suka ci gaba za ka ga musulmi na wa azumi asusu su mai adashi. To sai yanzu sai a kwashi adashin don ita da masu buɗin baki. Kawai za ka ga an ɗauki kowa na kawo nashi contribution kowane wata, kamin a ce maka azumi ya taho an samu miliyoyin kuɗi. Duk a a kashe su ita da masu azumi daɗi, a ciyar da su kawai, a ciyar da su daɗi, waɗanda ba da zo su ci su ƙoshi har su ɗauka su gidajensu. To amma mu ba mu yi haka nan. Amma kana kai adashi don ka hijaji don sallah azumi ko ka yi wani abu, amma dai ana son mu kama mu yi haka don taimaka ma masu rauni, musamman irin wanga lokacin da abu yake da waya. Allah ta'ala, muna roƙonka wagga ibada da ka wajabta mana, Allah muna iyakacin ƙoƙarin mu, Allah ka karɓa mana. Allah, duk abin da ka samu wahalar banza mu ne da yunwa ga banza, Allah ka kare mu daga wannan. Allah ka sa azumman ga namu su zan sanadin tsiran mu. Allah ka azurta mu da shiga ƙofar nan ta aljanna babar Rayyano ga masu azumi. Annabi ya ce Allah ya ke wata ƙofa cikin ƙofar aljanna ɗaya masu azumi shige ta, Allah ka sa muna cikin su. Allah muna roƙon ka bi asma'ikal husna kullaha wa sifatikal ula, duk wanda adda buƙata wanga masallacin, duk inda musulmi ke, Allah ka buƙatun mu gaba ɗaya. Allah ka ba ƙasar mu lahiya da zaman lahiya. Allah ka taimaka ma shugabannin mu, ka yi musu jagora ga abin da zai zama daidai, mu kuma Allah ka ba mu iko musu da'a. Allah muna roƙon ka buƙatoci, Allah ka biya. Marasa lahiya Allah ka ba su lahiya, waɗanda kuma Allah ya Allah ka sa su bauta ma lahiya da ka ba su. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil adli.